Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a tashar mu na Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan namu na kiwon lafiya, ko in ce lafiya uwar jiki. Kowane lokaci akwai cututtuka da dama da suke damun al'umma. A don haka ƙasashe suka yi haɗin gwiwan gamayyar cewa a kowace rana akwai ranar da ake bikin wannan cuta da ke damun ɗan adam. A cututtuka muna da manyan cututtuka, akwai cututtuka kamar na su hawan jini, ciwon olsa, ciwon siga da kuma cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. A yau dai 1 ga watan Disamba rana ce ta cikan da ake wayar ma da jama'a kai akan cutan ƙanjamau. Ku biyo ni domin jin yadda shirin namu zai kasance tare da ni Zainab Idris zan gabatar muku. Kowa dai ya sani cewa 1 ga watan Disamba rana ce da ake yi da faɗin duniya ga baki ɗaya suke amfani da shi domin wayar ma da jama'a kai kan cutar nan da take fama, wato cutar ƙanjamau wanda take karya garkuwan jiki. A turance ana kiranta da HIV, wasu kuma su kira ta da AIDS. Kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce, wannan 1 ga watan Disamba ya zama dole ne ƙasa ga baki ɗaya a haɗa kai don mara ma waɗannan masu ciwon, ko in ce masu wannan ɗauke da wannan cuta baya, domin kuma a kuma koma a yi waiwaye ga waɗanda suka rasa rayukansu dalilin wannan cuta. A wata bincike kuma da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, ta gano cewa mutane miliyan 38 ne ke rayuwa da wannan cuta ta ƙanjamau wato HIV. Sa'an nan kuma sun yi ƙiyasin cewa mutum miliyan 1.700 suke ɗauke da wannan cuta a duniya a wannan shekara. Ta wani ɓarayin kuma sai dai kuma ta ce mutum miliyan 25 suke rayuwa da wannan cuta, amma kuma suna da damar shan maganin cutar. Ta wani ɓangaren kuma ta ce sai dai akwai mutane miliyan 25 da suke da damar amfani da maganin cutar. Wato suna ɗauke da cutar amma kuma suna da damar yin amfani da maganin cutar. Ta wani ɓangaren kuma ita cutar ƙanjamau takan shiga jikin mutum ne ta hanyar ƙwayar HIV idan har ta shiga ta raunana garkuwan jikin ɗan adam. Sai dai kuma idan har garkuwan jikin mutum ya yi rauni, to mutum yakan yi saurin kamuwa da wasu cututtuka kamar cutar TB da kuma sauran wasu nau'ukan cutar daji. Jama'a, kada ku manta kuna tare da tashar nan ne na Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a Facebook, Twitter, Instagram, shafukanmu na Dimokuraɗiyya TV. Sai kuma shafinmu ta yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A dakace mu. Akwai hanyoyi da dama da ake ɗaukan wannan cuta, kamar yadda masana suka bayyana mana cewa ita dai wannan cuta ta ƙanjamau wato HIV akan same ta ne ta hanyar saduwa wato jima'i, ko kuma ta jini wato wurin rauni kenan. Ta hanyar, to misali an ce ko ta jini, to ta wani hanya kenan? Kamar mai ɗauke da cutar ne ya yi amfani da reza ko allura ko kuma wani abu mai kaifi yanda ya zo ya yanke ya yi amfani da shi. To kaga wanda idan har ka yi amfani da wannan abun da mai wannan ɗauke da cuta ya yi amfani da shi, kai ma ana da yaƙinin cewa kana ɗauke da shi. Idan kana da shakku sai ka hanzarta maza ka je asibiti domin ka ga likitoci don yin gwaji. Sai dai kuma wani abun ban mamaki shine a kwanakin baya, ko in ce shekarun baya, ƙwararru sun yi bayani akan cewa akan wata magani da take hana wannan ita ƙwayan cuta wato ta HIV yin tasiri a jikin ɗan adam. Ma'anar cutar ƙanjamau. Da farko dai kalmar H, watan kalman A da E da D, shine mutum in ya gani za a ce mishi H kenan. Cuta mai karya garkuwan jiki a turance kenan. Na nufin a turance yana nufin acute immunodeficiency syndrome, ma'ana cuta mai karya garkuwan jiki. Wato ita AIDS ita ce ainihin cutar, ita kuma HIV shine mai jawo cutar ko kuma ita ce virus ɗin.
Ita ce mai karya garkuwan jikin, amma ita ainihin gundarin cutan sunanta AIDS. Ita kuma ainihin mai karya garkuwan jiki, wato mai jawo cutan, ita ce HIV. Kowane cuta yana da alamomi da akan gane cewa ana ɗauke da wannan cutan. Mafi yawan mutane da suka kamu da wannan cutan HIV kan ji alamomin mura, musamman makonni 2 zuwa 6 bayan fa an ɗauki cutan. Ita watan cutar a lokacin da aka ɗauke ta ba take yanke take nuna alamominta ba. Takan yi wasu ɗan lokaci kafin ta fara bayyanawa. To sai ta fara bayyana, kuma ita ba farat ɗaya take bayyana kanta ba. Takan bayyana ne a hankali a hankali. Daga wannan, bayan wani lokaci sai kuma wannan, bayan wani lokaci sai wannan. Bayan wannan, bincike ya nuna cewa ba lalai ne ka sake gane cewa mutum yana ɗauke da wannan cuta ba ta hanyar wannan alama da ya nuna daga farko ba. A don haka za a ga mai ɗauke da cutan kafin wannan kuma wani kuma alamomi da za su zo su nuna yana ɗauke da wannan cutan sun dawo. Idan wancan ta wuce, sai bayan wasu shekaru sai kaga kuma wani alama ya bijiro ya zo. Alamomin sun haɗa da akwai zazzaɓi. Zazzaɓi ne ya danganta, kowace cuta za ka ji an ce alamarta akwai zazzaɓi. To amma zazzaɓin kowanne da yanayin irin zazzaɓin da yake zuwa da shi. To ita ma wannan akwai zazzaɓi a ciki. Irin zazzaɓin da za ka gane cewa kana ɗauke da ita, sai ka je asibiti, sannan likita zai bayyana maka cewa eh, lalle wannan zazzaɓin da kake ɗauke da shi yana nuna alaman kana ɗauke da wannan ƙwayan cuta, ko kuma wannan ƙwayan cuta tana barazana a garkuwan jikinka. Ba wai an ce akwai ciwon wuya ba, kawai mutum da ya ji yana ciwon wuya ya ce ai ya ji an ce akwai ciwon wuya. A'a, ko ka ji ciwon wuya sai ka je asibiti ka ga likita ya tabbatar maka da cewa eh, wannan ciwon wuyan da kake ɗauke da shi yana nunanta yana koko in ce yana alamanta cewa kana ɗauke da wannan cuta mai karya garkuwan jiki. Kamar yadda muka ce muku da alamomi da dama, to akwai ƙuraje na jikin ɗan adam yana fitowa, to ya danganta da irin ƙurajen. Kamar da yadda kuka sani cewa na ce muku idan har ka ga ƙuraje sun feso maka, sai dai ka je asibiti. Likita shine yake da hurumin da zai gaya maka cewa eh, wannan ƙurajen da kai ke jikinka shine yana alamanta maka cewa kana ɗauke da wannan cuta mai karya garkuwan jiki. Sai kuma aka ce akwai kasala. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Kowa zai ce to ni ma fa ina fama da kasalan nan. To shi ma haka zalika kasalan, akwai yanayin irin kasalan da idan mutum ya ji, in ya je asibiti likita zai mishi bayanin cewa eh, wannan kasalan na alamanta ce maka kana ɗauke da wannan ƙwayan cuta. Sai ciwon gaɓoɓi shi ma yana ciki, sai kaluluwa a wasu sassa na jiki. To sai likitoci ne wannan su ne za su bayyana muku cewa ga sassan da kaluluwai idan suka fito maka shi ne na alamanta cewa, ko ga ma irin kaluluwan da idan suka fito su ne idan aka gansu suna alamanta cewa kana ɗauke da wannan cuta mai karya garkuwan jiki. Bayan waɗannan alamomi na farko-farko sun ɓace, ba lalai a sake ganin wani alama ba. Daga ƙarke kawai sai dai a ji mai ɗauke da wannan cuta an ce Allah ya karɓi abin shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace ya kuma kare mu daga dukkan irin waɗannan cututtuka waɗanda za su iya zame mana matsala a rayuwarmu, wanda ba za mu yi walwala cikin 'yan uwa da mutane ba. Duk da dai likitoci da kuma masana akan fita a wayar mu da al'umma kai dangane da shi wannan mai ɗauke da wannan cuta, shi ma fa mutum ne kaman ku. Ba a so ana ƙyamatar su ko kuma ana gudun su, saboda su ma ƙaddara ce ta afka musu. To a don haka kullum mu ma sai mu ta du'a'i cewa Allah Ubangiji ya ba mu ikon cin ƙaddaran da muka taho da shi. Allah Ubangiji ya ba waɗanda suke ɗauke da wannan cuta lafiya. Bari mu bi wakilinmu domin jin ra'ayoyin jama'a dangane da wannan cuta.
Ce a kowa ya ce a faɗa a buɗe. Da aka tashi faɗa, sai aka faɗa min da cewa ai ni ina da shi. So abin ya bani mamaki.
Tunda a lokacin ni ba wai wani rayuwar banza nake yi ba.
Kaɗan bakin ciki ko kaɗan, saboda ban jin ina da bambanci da sauran. Duk abin da na nufa nake so na samu a duniya yanzu, da izinin Allah zan iya samu ba tare da wani abin nan ba.
Daga bisani kuma sai mu ji jawabi daga bakin likita dangane da wannan cuta, da wani irin faɗakarwa ne da kuma wani irin hanyar kiyayewa ne zai faɗa mana domin mu kiyaye kanmu gudun ɗaukan wannan cuta.
Taimakawa wanda suke zuwa asibiti. Kada a yi amfani da allura a jikin wani a ɗauka kuma a sa ma wani.
To, laifin daɗi ƙarewa. Masu kallo, kada fa ku manta kuna tare ne da shahararriyar tashar nan namu mai ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa, wato Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu ta shafukanmu ta sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da TikTok, wato mai suna Dimokuraɗiyya TV. Sai kuma shafinmu ta yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng domin ba mu gudunmuwan shawarwari ko kuma turo mana da wasu saƙonninku da suka danganci wannan shirin. Za ku iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu kamar haka: 09084697492, 09084697492, ta manhajan WhatsApp banda kira. Duka-duka a nan shirin namu ya kawo ƙarke. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai abokin aikina da ya taya ni har wannan shiri ya zo gare ku, Umar Muhammad, ni Zainab Idris nake cewa mu kasance da ku mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.